الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Litinin wacce ta daidai da ranar 17 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 17 ga watan uku 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine majalisi na 17 a cikin wannan wata, shine kuma majalisi na 31 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 71. Kafin mu shiga cikin karatu akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko yana tambaya akan hukuncin zane da ake yi a jiki, wanda zai je a yi masa zane a jikinsa ko a yi masa hoton wani mutum ko hoton wata dabba ko hoton kunama ko hoton maciji a zana a jikinsa. Menene hukuncin wannan? Sannan kuma menene hukuncinsa idan ya yi sallah da wannan abun a jikinsa, ya matsayin sallarsa? To amsa akan wannan, shi wannan zane ɗin da za a kankari fata, a kankari fatar jikin mutum a yi masa zane, zanen ya tsaya dindindin, wannan haramun ne har ga mata, da maza da mata duka haramun ne. Zane wanda baya tsayawa ko kuma ba na kankaran fata ba, wanda ake yi irin na ado, wanda ake amfani da lalle ko wani sinadari da mata suke amfani da shi su yi wa jikinsu ado, su yi zane, shi wannan ga mata halal ne, su mata 'yan ado ne, mata suna iya yin ado, bayan kwana biyu, kwana uku, sati ɗaya sai kaga ya goge, sai sun sake yin wani. Wannan shi baya da laifi, ado da za su yi da lalle, su yi zane a jikinsu da sauransu. Amma zane na kankaran fata har ga mace haramun ne, balantana ga namiji, wanda shi hatta wanda ba na kankaran fata ba gare shi haramun ne, dan namiji baya yin ado irin na mata. Daga baya halatta mutum ya je a yi masa wani zane a jikinsa ko a hannunsa ko a kafarsa da sunan ado ko burgewa ko wani abu irin wannan ko wayewa, wannan bai halatta ba. A hadisi manzo Allah ya ce la'ana Allahu washima wal mustawshima, Allah ya la'anci mai zane, wadda ake mata zane a jikinta da wadda take yin, wato mai zanen da wacce ake wa zane. Ina ne? Allah ya la'anci wadda ake wa zane, wato mai yin zane da wacce ake wa zanen. Ita mai yin zanen Allah ya la'ance ta, wacce ake wa zanen ita ma Allah ya la'ance ta. To wannan mata ake magana. Me yasa aka yi amfani da zamiri na mata? Saboda mata ne aka san su da wannan. Mu yanzu lalacewar zamani ne, lalacewar zamani da daudanci da ya shigo cikin mutane, 'yan daudu da suka yi wa mutane tasiri, suka zama su ne mawaka, su ne makaɗa, su ne 'yan wasa, su ne 'yan ƙwallo, kuma 'yan daudu ne. To su suke yin wannan adan, sai yara matasa suke gani yake burge su, su ma suke yi, suna ganin kamar wani wayewa ne, su kuma ba san cewa daudanci ba ne. Amma mutanen da ba a san ma maza da yin wannan ba, mata ne aka sani. To su ma mata an haranta musu su yi zane na kankarar fata, to balantana namiji, da ka haramun ne. Maganan sallansa, in yayi sallah da shi sallansa tana nan, dan an ji ai maka wannan zane, wannan haramcin yana nan.
In ka je ka yi sallah da shi kuma sallar ka tana nan. In yayi sallah, sallansa tana nan, kuma laifinsa na wannan zane shi kuma yana nan ana rubuta masa. Wannan shi ne. Mai tambaya na biyu shi kuma yana tambaya akan hukuncin gaba a musulunci. Yake cewa duk da sun san hukuncin gaba, amma suna son a ƙara jan hankali. Yake cewa akwai wani ɗan uwa wanda suke tare da shi, to sai wani ya shiga tsakaninsu, ya ɗauki wata magana ya je ya gaya masa cewa ai wane ya ce maka kaza, ko wane ya yi maka kaza. Shi kuma sai ya kama gaba da shi, yana fushi da shi ba tare da ya tambaye shi ko ya bincike shi ya ji tabbacin ya faɗa ko bai faɗa ba, ko kuma ya ji ya aka yi, sai ya kama gaba da shi. Kwana biyu da ya ga ya canza masa, shine ya je ya neme shi su sasanta, amma ya ƙi yadda su sasanta. Cewa dai a taƙaice har yanzu cikin watan nan na Ramadana yana gaba da shi. Yace cikin watan nan ya rubuta masa message na neman gafara, amma bai maido mishi message kin ba ma. Yace kuma yanzu haka malam lokacin da kake karatu yana zuwa gabanka. Ma'ana dai a taƙaice ga yadda yake cewa kullum yana zuwa karatun nan da muke na tafsiri, shi wannan mai gabar kenan yana nan, ban dai gane ko wane ne ba.
Yana nan.
Yace amma dai yana nan kullum tare da shi ake yin tafsirin. Kenan ya kamata a ja hankalin irin waɗannan mutane masu yawan gaba da kuma ba bisa wani dalili kwakwara ba. Alal hakika wannan abun jan hankali ne, domin gaba a musulunci laifi ne babba. Idan mutum ya yi maka laifi, ya tabbata ya yi maka laifi, da gaske ya yi maka laifi, ba wai maganan zato ake yi ba, to an baka damar kai kwana 3 kana hushi. Idan laifin ya bata maka rai, kai kwana 3 kana hushi. In ya yi magana ma ya ma sallama, ka amsa can ciki ciki, don ka nuna masa bacin ranka, don kar gobe ya sake wannan abin da ya maka wanda baka ji daɗi ba. Amma iya kwana 3 ne. Da zaran kwana 3 sun wuce, to za a komo a ci gaba da mu'amala yadda aka saba, a ci gaba da magana da juna, ana gaisa juna, ana abin nan bawa juna haƙuri. In wani abu na jaje ya samu mutum, ka je ka masa jaje. Wani abu farin ciki ya samu shi, ka taya shi farin ciki. A ci gaba da mu'amala. Idan laifin da ya maka ba za ka iya haƙuri ba, kana neman sai an kwatar maka haƙƙinka, akwai hukuma. Sai ka je wajen magabata, ko magabatanka ko nashi, ko ka je ka kai shi wajen hukuma don a zo a sasanta ku ko a raba ku, don kar abin ya kai ku wani matsayi da abin zai zo ya lalace. Wannan ba matsala ba ne. An yi hukuma ne don wannan, don wannan aka yi hukuma. Mutum ya maka laifi, ka ce ya bari, ya ki bari, gobe ya ki bari, kana tsoron yin hakan ya sa wata rana matsalan ta girma, kana iya kai karan shi a daidaita, a ce ya daina ya muku iyaka, ya daina gaya maka wannan abin da yake gaya maka, ko da ya daina maka wannan abin da yake maka, don ku daidaita ku zauna lafiya. Shine amfanin hukuma. Ba kamar da muke ɗauka don mutum ya kai ka ƙara wajen hukuma shikenan ya yi maka babban laifi. A'a, wanda ya maka haka ma shine ya bi hanya mafi sauƙi, domin inda gabje ka yayi, to ai abin da ya munana. Amma ai gara ya kai ka ƙaran dan a zauna a jewa yake da gaskiya, a daidaita ko a yi muku iyaka idan ya ki dainawa. Wannan su ne matakan da ake bi cikin ruwan sanyi a ci gaba da mu'amala. Amma gaba, ko da laifin da gaske ne ya tabbata, kuskure ne. To balantana laifin bai tabbata ba, shi wanga da ka faɗa. A hadisi mazala yana cewa a kowace ranar Alhamis, Litinin da Alhamis, ana gafarta wa mutane. Kowace ranar Alhamis akan gafarta wa mutane laifuffukansu. Amma sai Allah ya ce a dakata, banda masu gaba, banda masu gaba da juna, su kar a gafarta musu har sai sun daidaita. To idan mutum ya neme ka ku shirya, ya baka haƙuri, ya daina gaba da kai, kai ne kake gabar da shi, yanzu kai kake da laifi. Shi in ya ganka zai maka magana, zai maka sallama, zai je gidanka ya gaida ka in ya ji baka da lafiya. Kaga shi kai ne kake gabar, to yanzu kai kake da laifi, shi ya janye gabar. Kenan kai da kake yi, kai kake da laifi. Kamar shi wannan din, tunda shi wannan ya nemi a sasanta, ya bi shi har gidan shi, ya ba shi haƙuri, ya aika masa message, ya ki maidowa. Kaga yanzu shi yake gaba, ba wannan ba. Kenan yanzu wancan shi yake da laifi, shi yake da laifi. To wannan gaba din bai kamata ba. Muna magana ne akan haɗin kai da ƙoƙarin samun haɗin kan musulmi da haɗuwar zukatansu da son junansu da ƙaunar junansu. Akan wannan siyakin karatunmu yake tafiya tun farkon Ramadan ɗin har zuwa yanzu. Kenan ya kamata mu yi amfani da wannan damar wajen sanin muhimmancin haɗin kai Da wajen sanin muhimmancin soyayya da take tsakanin juna. Galibi abin da yake janyo irin waɗannan matsalolin, musamman ma tsakanin Ahlus sunna, rashin tsarkake zuciya, cika zuciya da datti. Idan zuciyanka tana da tsafta, tana da tsarki, idan akwai tsarki a cikin zuciyarka, irin wani abubuwa ba za su faru ba. Zace-zace, ka kama mutum bisa zato, wani ya zo ya gaya maka maganar wani, ka ɗauka ka gina akan gaba, ka gina gaba a kai. In akwai tsafta cikin zuciya, wannan duk ba zai faru ba. Dattin zuci shi yake janyo wa'annan matsalolin. Babban abin da ya kamata muhimmantu da shi a yanzu shine ƙoƙarin tsaftace zukatanmu, mu cire ƙiyayya da gaba da hasada da sauran abubuwa irin wannan da suke lalata zuciya. Asalin abin yana ginuwa ne akan rashin ikhlasi da runguman duniya da san duniya da sauransu. Babbar illa, illan farko ko wato gaban farko da take kai mutum cikin matsala shine zama duniya ce a gabansa. Duk wanda ya zama duniya ce a gabansa, so yake ya samu duniya. Duniya kuma ta ƙunshi abubuwa guda uku: abin da yake cikinta na bukatun duniya, kuɗi da sauransu. Abu na biyu, neman girma da matsayi da ɗaukaka, son shahara. Wannan su ne abubuwa ne na duniya, su ne iradatun nafs, abubuwa wanda zuciya take so, son a gani ko son a ji a yaba, ko son abubuwa na bukatun duniya, son girma, son matsayi. Za ka samu in ka kalle ahalus sunna, za ka ga Allah ya jarabce mu da son duniya da son matsayi cikin sauƙi, cikin sauƙi. Ma'ana so kake ka samu abin da kake da buƙata na jin daɗin duniya a cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Hatta sana'o'i na wahala ba za ka gamu a ciki ba, saboda son hutu da son jiki, ba ma son wahala, son mu ji daɗi, mu ji daɗin duniya, amma kuma ba tare da shan wahala. To wannan babbar illa kenan. Na farko, son duniyar illa ne, da kuma rashin son wahala. Ba ka son ka sha wahala wajen samu. In duniyar kake so da gaske, to ka yarda ka sha wahala sai ka same ta. Ka yarda ka sha wahala sai ka same ta, amma ba cikin sauƙi ba. To neman ta cikin sauƙi ta sauƙaƙƙiyar hanya, so kake ka same ta cikin sauƙi, to wannan shi ke jefa mutane cikin wayannan matsalolin. Duk wanda ka ga ya tare maka hanyar da za ka samu duniyar, to sai ya zama abokin kiyayya da gaba. Wannan abin da kake son ka samu, ko duniya ko matsayi, in ka ga wani ya tsaya maka akan hanya, ko in ba dan wani ba da na samu abu kazan nan da nake buƙata, sai ka mayar da shi abun gaba, sai ka mayar da shi abokin gaba. To wannan ita ce matsalar farko. Sai wannan ya janyo hasada, sai kuma ya janyo gaba da kiyayya, sannan kuma ga girman kai. Ga babbar matsalar da muke fama da ita shi ma dai girman kai. In aka ce girman kai shine batrul haqqi wa ghamtun nas, kin gaskiya da kuma rena mutane. Ga gaskiya ka kita, kuma kowa ka rena shi, kowa ba kowa ba ne, kowa ba kowa ba ne, kai kai ne awwa ne. Sannan kuma ga kin gaskiya. Mutum ma taimaka masa za ka yi, ka daɗe kana taimaka masa, amma lokaci guda in kai masa wani abu na kuskure, shi kenan ka zama abokin gaba saboda girman kai. To wa'annan matsalolin dole mu guje musu, dole mu guji irin wa'annan matsalolin, mu tsabtace zukata, mu guji hasada, mu guji wato kiyayya da keta da gaba da sauransu. Kowa ya gyara zuciyarsa. Duk matsayin da kaga Allah ya barka, Allah ne ya ga dama ya tsayar da kai a wannan gurin. Duk matsayin da kaga Allah ya kai ka, Allah ne ya kai ka wannan gurin, ba wani ba. Ba wanda isa ya kai ka matsayin da Allah bai kai ka ba, ba wanda kuma isa ya baka abin da Allah bai baka ba, kuma ba wanda isa ya hana maka abin da Allah ya niyyar zai baka. Kawai ka yarda da haka. Duk abin da Allah ya rubuta zai baka, to ba wanda isa ya hana. Duk kuma abin da Allah ya hana ka, ba wanda isa ya baka. In kaga ka rasa wani abu, to Allah ne bai kaddara zaka samu ba. In kaga ka samu wani abu, to Allah ne ya kaddara zaka samu. To in ka shiga kiyayya da wani, to sai kaga kamar da Allah kake yi kenan. To dole sai an kiyaye wannan. Haka wannan maganar da yayi da neman nasiha da jan hankali da yayi, abu ne da yake da matuƙar muhimmanci, da yake da buƙatar ma a ce a ɗauki darasi kurum a kansa, dan a wayewa mutane kai game da irin wannan matsalar. Mu muka fi kowa buƙatar samun Soyayyar juna da ƙaunar juna a matsayinmu na Ahlus sunna, wanda muka ci so muke mu tabbatar da addinin gaskiya, mu yada addinin gaskiya. Idan muka dawo tsakaninmu ba mu da fahimtar juna, to ba da za a yi abin da muke guri ya tabbata in har da gaske muke. Allah ta'ala ya ce wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Allah ta'ala ya ce wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum wallahu alimun Hakim. Wannan ayar mun karanta tafsirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a jiya, wato kalmomi da ya faɗa akan wannan ayar. Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Allah ya ce wa in yuridu khiyanataka, idan har suka nufaci su yaudare ka, suwa kenan? Al'usara. Da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khaira yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Haka ce ya kai wannan annabi, ka cewa waɗanda suke hannunku na fursunonin yaƙi wanda kuka kama su, kuka karɓi kuɗin fansa a hannunsu, in har Allah ya san akwai alkhairi a cikin zukatansu to zai ba ku, in har Allah ya san akwai alkhairi a cikin zukatanku to Allah zai ba ku mafi alkhairin abin da aka karɓa daga gare ku, wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Shi kuma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Sai ce wa in yuridu khiyanataka, idan kuma suna nufin yaudaranka ne, ai wa in yuridu haula al asra al ghadra bika, idan nufin su shine su yaudare ka, wa khida'aka, idan nufin su shine su yaudare ka ya kai manzon Allah, bi izharihim aqwalan khilaf ma yubtilun, ta hanyar bayyana maganganu da suke yi sabanin abin da suke boyewa cikin zukatansu, sai su zo su faɗi abin da ba shine a cikin zuciyarsu ba don su yaudare ka. Kamar yadda Shanqiti a cikin Al'adhbul Munir, juz'i na 5, shafi na 195 yake cewa kanu yaquluna amanna bika, su wannan usara din wanda aka kama, manzo Allah ya kama su a matsayin fursunonin yaƙi, sun kasance suna cewa manzon Allah amanna bika, mun yi imani da kai, wa shahidna annaka rasulullah, kuma mun shaida cewa lalle kai manzon Allah ne, wa wallahi lanansahanna laka ala qaumika, kuma wallahi za mu je mu yi maka nasiha wa mutananka, za mu yi nasiha, za mu yi wa mutanenka nasiha game da kai, wala nakunanna ma'aka, kuma za mu kasance tare da kai. Haka suna faɗar wannan magana don su samu sassauci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce fa in yuridu khiyanataka, idan suna nufin su yaudare ka ne, sannan in ka sake su su koma cikin kafircin su, su dawo su ci gaba da yakar musulmi, suna taimakawa kafirai akan musulmi, to ka sani faqad khanu Allah min qabl, haƙiƙa sun yaudari Allah daga can farko, ai faqad kafaru billahi wa asawhu min qabli yawmi Badr, to haƙiƙa sun kafirce wa Allah kuma sun saba masa kafin ranar yaƙin Badar. Tun kafin ranar yaƙin Badar sun kasance sun kafirce wa Allah. Manzon Allah ya zo musu da gaskiya suka kafirce, har aka zo aka yi yaƙin Badar. Fa amkana minhum, sai Allah subhanahu wataala ya samu kudura, ya samu iko a kansu, ma'ana ya ɗora musulmi a kansu. Ai fa aqdara Allahu almu'minina alaihim fa asaruhum, sai Allah ya bawa musulmi dama a kansu, suka kama su a matsayin fursunonin yaƙi. Lafazin amkana wato daga al'imkan ne. Sukan ce da Larabci amkanani al'amra yumkinuni fa huwa mumkinun. Amkanani al'amra, al'amarin zai yi ko ya yi gare ni, ma'ana abu ne da nake da damar in aiwatar da shi. Yumkinuni zai yiwu, abu ne mai yiwuwa. Fa huwa mumkinun, haka abu ne mai yiwuwa a gare ni, na samu iko akan abin. Duk abin da zai yiwu gare ka yana abu ne da kake da iko a kansa. To fa amkana minhum, ma'ana sai suka samu iko a kansu, suka samu dama a kansu, suka kama su, suka ɗaure su. Maf'ul ɗin al'imkan ɗin mahzuf ne. Allah ta'ala ya ce fa amkana minhum, sun yaudari Allah a can farko kafin yaƙin Badar, Da aka zo yaƙin Badar, sai Allah ya ɗora musulmai a kansu. Allah ya ɗora musulmai a kansu, suka kama su, suka kashe na kashewa, suka ɗaure na ɗaurewa. A nan mu lura da kyau, sai ya ce fa'amkana minhum, bai ce fakhanahum ba, domin shi Allah ba a sifata shi da khiyana, da khiyana mutlaqan. Ba a sifata Allah da alkhiyana, domin lafazin alkhiyana sifatu naqsin ne mutlaq, sifa ce ta tawaya a sake babu kaidi, sifa ce ta tawaya. Abinda ake nufi da khiyana a nan alkhadi'atu fi mawdi'il i'timan, yaudara a gurin da aka amince maka, a yadda da kai kai yaudara, shine alkhiyana. A yadda da kai kuma sai kai yaudara, kaga wannan tawaya ne. To ba a sifata Allah da wannan sifar, domin ita yaudara sifa ce ta tawaya 100%, ba wani abu ne yabo a cikinta. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum, bai ce fa khanahum ba. Amma wani guri sai ka ji an ce wa makaru wa makar Allah, domin shi al-makru shine ka shirya dubara da zaka samu nasara akan abokin gaba. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, suna kulla kaidi, mu ma muna kulla musu irin namu kaida. Amma nan da aka zo maganar khiyana sai Allah ya ce fa amkana minhum, bai ce fa khanahum ba, saboda khiyana sifa ce ta me? Sifa ce ta tawaya, babu wani abu ne yabo a cikinta. Ibn Ashur yake cewa fa kamula dhalika al-idhnu wat tatayyub bitahni'ati wat tumanina ko wat tamanina. Sai Allah ya cikanke wannan izinin, izini da Allah ya musu su ci ganima, fa kulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, da kuma wannan dadadawar da aka yi musu, aka dadada musu rai, aka ta hanyar wato gafarta musu zunubansu, da kuma cewa idan har waɗancan ka wato mayauda waɗancan usara ɗin, waɗancan usara wato fursunonin yaƙi, idan har akwai alkhairi cikin zukatansu, to Allah zai maye musu gurbin abin da aka karɓa daga gare su. Wannan daɗaɗawa ne, an faɗi haka dan a daɗaɗa musu zukatansu. To sai Allah ya biyo bayan wannan da at-tahni'a wa tuma'anina, shine wato gaya musu wasu abubuwa da za su faranta musu rai, su samar musu da natsuwa. Abin da aka gaya musu wanda zai samar musu da farin ciki da natsuwa shine cewa wa'innan usara ɗin wanda aka kama su a filin yaƙi, wanda suke ta ƙoƙarin bayyana musuluncinsu, idan suna yin hakan ne da nufin yaudara don a sake su in sun koma wajen mutanensu su warware alkawari, su koma cikin kafurci, su dawo su ci gaba da yaƙar ku, to su sani Allah zai ba ku ku musulmi dama a kansu a karo na biyu. Bayan can da ya ba ku dama a kansu a yaƙin Badar, lokacin da suka kafurce wa Allah, suka yaudari Allah, suka kafirce masa, sai Allah ya ba ku dama a kansu, kuka kama su a yaƙin Badar. Yanzu ma idan suka yaudare ku, suka gaya muku kalmomi wanda ya sa kuka sassauta musu har kuka sake su da nufin su dawo su yaƙe ku, to Allah zai sake ba ku wata dama a kansu. Ku sani sun yaudari Allah a baya, ya kama su, ya ba ku nasara a kansu. To nan gaba ma idan suka sake yin wata yaudarar, Allah subhanahu wataala zai ba ku wata damar a kansu. Sai zama wannan kalamun ne masuqun min jihatihi ta'ala litasliyatihi sallallahu alaihi wasallam bi tariqil wa'di lahu wal wa'idi lahu. Sai zama magana ce da aka koro ta domin a lallashi manzon Allah ta hanyar yi masa alkawarin nasara da kuma alkawarin narko ga su wato usara Badar din idan har sun yi yaudara. Shi yasa Allah ya ce wallahu azizun Hakim, shi kuma Allah mabuwayi ne mai hikima. Ai wallahu alimun bi kulli shay'in, Allah masani ne game da dukkan komai. Daga cikin abubuwa da Allah ya san da su, abin da suke koye da shi a cikin zukatansu na ikhlasi ko kuma khiyana. Wanda yake kunshe da ikhlasi a cikin zuciyarsa Allah ya sani, wanda yake yin aikinsa da ikhlasi Allah ya sani, wanda kuma yake cikin zuciyarsa yaudara ce yake nufi, ya zo ne da fuska da take nuna alkhairi amma zuciyarsa yana nufin yaudara, Allah shi ma ya sani. Wallahu alimun, Allah masani ne, sannan kuma hakimun gwani ne fi jami'i aqwalihi wa af'alihi, a cikin dukkanin maganganunsa da ayyukansa. Yad'ul ashiya fi mawadi'iha Allah iqabiha, Allah yana ajiye abubuwa a gureren da suka dace.
Kowane abu Allah yana dace shi a gurin Allah yana ajiye shi a gurin da ya dace da shi. Yana daga cikin abin da Allah yake yi na nuna hikimarsa shine sakan kawo mayaudara idan sun yi yaudara. Wa'annan ayoyi guda biyu da muka karanta, waccan ayat da muka karanta a jiya da wannan ayat da muka karanta a yanzu, abin da za mu samu a ƙarƙashinsu shine abin da yake wajaba akan muminai na su kwaɗaitar da fursunonin yaƙi zuwa ga imani. Muminai, a duk lokacin da matsayinka na mumini ka ci nasarar kama wani kafiri ya shigo hannunka, ko wata mu'amala ta haɗa ka da shi, duk ƙoƙarin janyo shi zuwa ga imani. Abin da ake karantar da mu kenan. Muna da wani abu na kuskure da muke yi idan mu'amala ta haɗa ka da wanda ba musulmi ba ko wanda ba Ahlus sunna ba, mu'amalar kawai ce a gabanka. In kasuwanci ne, kasuwancin ne kawai a gabanka. In wani aiki ne ya haɗa ku, aikin ne kawai a gabanka. Shikenan, ba za ka yi wani abu na janyo shi zuwa ga musulunci ba, ko da da nuna masa kyakkyawar ɗabi'a ne ta yadda zai fahimci cewa musulunci ne karantar da kai wannan ɗabi'ar, wanda wannan zai sa shi ya yi sha'awar musulunci. Mutum ba zai yi wannan ba. Ko wani ɗan bidi'a, wata hulɗa ta haɗa ka da shi, ko tafiya ta haɗa ka da ɗan bidi'a cikin bis daga nan zuwa Agadas, kar ka bari ku rabu sai ka kira shi zuwa ga sunna, ko a magance ko a aikace, ko a magance ko a aikace. Dama ce hulɗa ta haɗa ka da shi, za ku yi wata hulɗa wanda da kana ganin shi daga nesa baka da izinin ka tunkare shi ka ce kai zo ka yi kaza, amma yanzu gashi Allah ya haɗa ku, za ku yi wata mu'amala har ku tattauna. To wannan ka samu wata dama da za ka kira shi zuwa ga sunna in ɗan bid'a ne, ko ka samu wata dama da za ka kira shi zuwa ga musulunci in kafiri ne. Ina fata an fahimta. Kar ka yi sake da wannan damar, ku yi hulɗar ku ƙare kawai shi kenan, kai abin nan kai buƙatar kawai ribar da za ka samu a hannunsa. Wani ma maimakon ya kira shi ɗin, yaudararsa zai. Kana matsayin Ahlus sunna, mu'amala ta haɗa kar ɗan bid'a sai kai yaudare shi, gobe zai fahimci sunna? Zai ɗauka cewa duk Ahlus sunna haka suke, mai yaudara ne. Kana musulmi sai mu'amala ta haɗa ka da wani kafiri, maimakon ka kira shi zuwa ga musulunci da wasu kalmomi masu kyau ko da mu'amala mai kyau da ɗabi'u masu kyau, sai ka yaudare shi. Gobe ba zai yi sha'awar shigowa musulunci ba, sai ya ɗaumanin dukkan musulmi haka suke. Abubuwa da yake ji na jita-jita akan musulmi na ƙarshe-ƙarshe duk sai ya gaskata su. To kaga kai wa musulunci illa, kai wa musulunci illa. To nan ana karantar da mu wannan, duk wanda hulɗa ta haɗa ka da shi, in dai ba Ahlus sunna ba ne, in dai Allah ya haɗa ka hulɗa, yi ƙoƙari ka fahimtar da shi sunna. Idan kuma ba musulmi ba ne, yi ƙoƙari ka fahimtar da shi musulunci, yi ƙoƙari ka kira shi zuwa ga musulunci. In yayi wani abu na tsoratarwa kuma, ka tsoratar da shi zuwa ga aƙibar wannan wanda ya kangare wa Allah, ko ya ka faɗi wani abu na musulunci sai ya faɗi wani abu mara kyau game da musulunci, to ka tsoratar da shi azabar Allah. Mutumin da yake bi kan bid'a, ka ja shi, ka ja shi, ka ga bai fahimta ba, tsoratar da shi. Wani kwadaitarwa ce take janyo shi, wani kuma tsoratarwa. Wani idan ka kwadaitar da shi zuwa ga sunna kaga bai kwadaitu ba, to tsoratar da shi. Ya amfani da kalmomi na tsoratarwa akan bid'a, ka kawo masa hadisai da ayoyi. Haka in kafiri ne shi ma ka tsoratar da shi, mai yiwa wannan tsoratarwar ta ja hankalinsa. Shi yasa aka yi wa usara Badar wannan, musulmai suka samu dama wajen mutum 70 ga su a hannunsu, to kar su bari wannan damar ta kubuce, su kira su zuwa ga musulunci. A kira su, a gaya musu kalmomi masu daɗi. In Allah ya san akwai alkhairi cikin zukatansu, to Allah zai canza musu mafi alkhairin abin da aka karɓa daga gare su. Idan kuma kuna nufin za ku yaudare mu ne da wa'annan kalmomi naku, to ku sani kun yaudare mu a baya, Allah ya ba mu iko a kanku. Yanzu ma in kun yaudare mu, Allah zai ƙara ba mu wata damar a kanku, domin Allah masani ne mai hikima. Sannan ya ce innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim fi sabilillah. Malan Allah ya ji kansa da rahama ya ce innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa humul muhajirun. Wa'annan gaba ta farko da Allah ya ce lalle wa'annan da suka yi imani kuma suka yi hijira kuma suka yi jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu a cikin hanyar Allah, ya ce wa humul muhajirun, wannan su ne muhajirai wanda suka yi hijira daga garuruwansu zuwa Madina. Wallazina awaw annabiyya sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma suka bawa annabi masauki sallallahu alaihi wasallam, wa nasaru kuma suka taimaka, wa humul ansar, wanda su ne al ansar mutanen Madina. Ulaika ba'duhum awliya'u ba'd, to wa'incan sashin su majibinta sashi ne, sashin su masoya sashi ne, fin nusrati wal irs, a wajen taimakawa juna da kuma gadar juna. Yace wa kanu yatawarasuna bi wilayati al-islami wal ukhuwati al-islamiyya, kuma ya kasance a can baya suna gadar juna da wannan dangantaka ta musulunci, wannan wilaya ta musulunci da wannan yan uwantaka ta musulunci, suna gadar juna da ita a baya, bainal muhajirin wal ansar, tsakanin muhajirai da kuma al ansar mutanen Madina. Walladhina amanu wa lam yuhajiru, su kuma waɗanda ba su yi imani ba kuma ba su yi, walladhina amanu kuma waɗanda suka yi imani, wa lam yuhajiru kuma suka yi zaman su a garuruwan su ba su yi hijira ba, malakum min walayatihim min shay, to ba ku da wani abu na jibintar al'amarin su, ba wata wilayar su akan ku. Bi fathil wawi wa quri'a bil kasri, ana karanta walaya tare da yau wawun din fataha kace walaya, ko kai kasara kace wilaya. To malakum min walayatihim min shay, ba wani abu da yake kanku na jibintar al'amarinsu. Fala irsa bainakum wa bainahum, naka ba wani abu na gado tsakaninku da su saboda ba su yi hijira ba. Wala nasiba lahum fil ganima, in kun yi yaki kun samu ganima kuma ba su da rabo a cikin wannan ganimar, hatta yuhajiru, har sai idan sun yi hijira sun dawo Madina. Bala ce wa hadha mansukhun bi ayatin bi akhir sura, shi sai dai wannan hukuncin an shafe shi da ƙarshen surar, aya da ta zo a ƙarshen sura. Wa istansarukum fid dini, haka kuma idan suka nemi taimakon ku a cikin addini, fa alaikumun nasru, to wannan taimako a gare su ya zama wajibi a kanku idan suka nemi taimakon ku. Fa alaikumun nasru lahum alal kuffar, to dole ne ku taimake su akan kafirai, illa ala qaumin bainakum wa bainahum misaq, sai fa idan sun nemi taimakon ku ne akan wa'insu mutanen da yake akwai yarjejeniya ta zaman lafiya tsakaninku da su ko musulmi, sai suka nemi taimakon ku dan ku yaƙe su. Misaq a nan ana nufin ahdun, kun yi kulle yarjejeniya tsakaninku da wa'annan kafiran, to sai waɗancan muminai da ba su yi hijira ba suka nemi taimakon ku dan su yaƙe su, to Allah ya ce wannan kada ku taimake su. Ai fala tansuruhum wa tanqudu ahdakum, a nan kada ku taimake su ku warware alƙawarin ku, dan taimakon su yana nufin warware alƙawarin da kuka yi. Wallahu bima ta'maluna basir, shi kuma Allah game da abin da kuke aikatawa mai gani ne, ma'ana Allah mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Dangantakar wannan ayar da ayoyin da suka gabata, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya bayyana wato wa'annan fursunonin yaƙi da suke hannun musulmi, Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa idan akwai alkhairi a cikin zukatansu, alkhairin da ba wanda ya san shi sai Allah, in akwai wannan alkhairin a cikin zukatansu, wannan wani abu ne da yake ɓoye. Menene a cikin zukatansu? Wani abu ne da yake ɓoye. To sai Allah yake bayyana cewa wa'annan fursunonin alkhairin da yake cikin zukatansu wani alkhairi ne da ba wanda ya san shi sai Allah, in ma akwai shi to ba wanda ya san da shi sai Allah. To irin wannan alkhairin da yake cikin zukatansu ba zai amfane su ba a wajen asariyar musu da Da fansa ba zai amfane su ba, don wani abu ne da yake cikin zukatansu, domin wani alkhairi ne da ba mu da wani dalili da yake nuni zuwa gare shi. Shi kuma dukkan wani abu da babu dalili a kansa, to hukuncinsa kamar babu shi ne. Duk abin da ba dalili da yake nuna akwai shi, to hukuncinsa kamar babu shi ne. Domin ita shari'a an gina ta ne akan abin da mukallafi zai iya saninsa a zahiri. An gina shari'a ne akan abin da mukallafi zai iya saninsa a zahiri. To sai kuma aka rufe da sifofi guda biyu, sifa ta ilimi da kuma hikima. A cikin ayoyin da suka gabata aka nuna to Allah shine masani kuma mai hikima ne. To a nan kuma sai aka shiga ana bayyana alkhairin da yake amfani, alkhairi da yake cikin zuciya wanda yake amfanar da mai shi ko yake amfanar da masu shi, wanda yake fa'idantar da wata dangantaka wadda ake gina taimakakeniya a kanta, ake gina kuma bayar da wani abu na nasara ko bayar da wani abu na taimako a kanta. Wancan alkhairin da yake cikin zukatan usara Badar, fursunonin yaƙin Badar, wani alkhairi ne da ba wanda ya san shi sai Allah. Shi yasa Allah ya ce in akwai alkhairi tare da ku, to ga abin da zai faru. To da haka mu musulmi za mu mu'amalce su ne mu'amala ta zahiri. Mu a zahirinku yaƙar mu kuke yi, da haka ko maƙiyanmu ne. Wannan ba zai sa mu jibince ku ba, ba zai sa mu taimake ku ba, ba zai sa mu yafe muku wato wannan kuɗin fansan ba. Hatta Al-Abbas, wanda ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne, da ya buƙaci a rangwanta masa, manzon Allah bai rangwanta masa ba. Wasu al'ansar da suka nemi a rangwanta ma wani ɗan uwansu da suke da dangantaka da shi, ɗan ƴar uwarsu ne, manzon Allah bai ba da wannan damar ba. Babu walaya, saboda alkhairin da yake cikin zukatansu ɓoyayye ne. In ma akwai shi, to Allah kaɗai ya san shi. Kenan duk muminin da ya riƙe imani a cikin zuciya, ya ƙi bayyana shi da baki, yake da'awar cewa imani ne, to wannan imanin mu ba karɓaɓɓe ba ne a wajenmu, ba imani ba ne karɓaɓɓe. Shi imani dole sai an furta shi da baki, amma in a zuciya ka riƙe shi, kana riƙe da shi a zuciya, to wannan mu ba mu san ka a matsayin mumini ba, sai lokacin da ka fito da bakinka ka bayyana cewa kai musulmi ne, kai mai imani ne. Amma imanin da ya fito fili, mai shi ya bayyana shi, ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzan Allah, ya taimaka wa addinin Allah, har ma yi hijira ya baro garinsa, waɗanda suka yi hijiran kuma aka karɓe su, aka ba su kulawa, to wannan irin wannan imanin shine taimakakeniya take shiga a tsakankanin musulmai a kansa. Shine imanin da ake gina mu'amala, ake gina ta'awuni wa ta'awanu alal birri wat taqwa da sauransu a kansa. Da haka wancan imani na usara Badar da suka yi ƙoƙarin bayyanawa ba zai amfane su ba wajen tabbatar da wulaya tsakaninmu da su. Su wane ne imanin su zai amfane su wajen samar da wulaya tsakanin musulmi da su? Su ne allazina amanu wa hajaru. Ina fata an fahimta. Su ne allazina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Sai zama ma'anansa innal ladhina abinna innal muhajirin alladhina amanu bi kulli ma wajaba alaihim al-imanu bihi. Lallai wa'annan muhajirai da suka yi imani da dukkan abin da Allah ya wajabta a yi imani da shi, wa hajaru qaumahum, suka yi wa mutanensu hijira, suka kaurace wa mutanensu, wa taraku durahum, suka baro gidajensu, wa kharaju min awtanihim, suka baro garuruwansu, wa anfaqu amwalahum, suka ciyar da dukiyoyinsu, li nusrati dinillah, don su taimaka wa addinin Allah, wa balaghu fi itabi anfusihim wa fi it'abi anfusihim, suka kai makura wajen gajiyar da rayukansu, wa bazliha fi halbil kuffar, da malala rayukansu da wani yakar kafirai. Kuma sun yi haka li ila'i kalmatillah, domin ɗaukaka kalmar Allah. Wannan su ne muminai da yake akwai wulaya tsakanin ake samun wulaya a tsakaninsu da 'yan uwansu musulmi. Sai zama wannan gaba ta farko, wannan ayar za ta kasa muminai a zamanin manzan Allah gida gida uku zuwa huɗu. Kaso na farko su ne muhajirai, kaso na biyu su ne al'ansar, kaso na uku su ne wanda sun yi imani amma ba su yi hijira ba. Kaga su ba muhajiruna ba ne, ba ansar ba ne. An gane ko? Kaso na huɗu kuma da za mu zo mu yi magana a kansu, Su ne waɗanda wato sai bayan fatuhu Makka sannan suka yi, ba su yi hijira ba sai bayan fatuhu Makka, sai da aka yi fatuhu Makka sannan suka yi hijira, ko kuma sannan ma a lokacin da suka musulunta, sannan kuma bayan fatuhu Makka kuma hijira yanzu bata zama wajibi ba. Ma'ana akwai kaso na uku waɗanda su ba su ma musulunta ba sai bayan, kaso na huɗu wanda su ba su ma musulunta ba sai bayan an yi fatuhu Makka. Kuma bayan an yi fatuhu Makka kuma sai zama ita wannan wajabcin hijira din kuma an soke shi. Yanzu wanda ya ga dama ne zai yi hijira, wanda ya ga dama ya zama sa. Kaga mu'mine sun kasu gida nawa? Gida huɗu a zamanin manzon Allah. Mu'minan da suka yi imani a karan farko suka yi hijira zuwa Madina. Mu'minan da suka bawa wanda suka yi hijira masauki su ne mutanen Madina. Mu'minan da sun yi imani amma suna zaune a garinsu ba su yi hijira ba, su ba muhajirun ba ne, su ba ansar ba ne, su ne kaso na uku. Kaso na huɗu wanda ba su musulunta ba sai bayan an yi fatuhu Makka, lokacin ma an haƙura, wato an sariyar da wajabcin hijira. To wannan su ne muminai da suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai Allah ya jeranto su a cikin wannan sura ɗaya bayan ɗaya, kuma kowane kaso ya yi bayani a kansa kuma aka faɗi matsayinsa. Sai aka fara da almuhajiruna, aka fara da almuhajirun, aka ce me? Innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Sai Allah ya ba su sifofi guda huɗu. Sifofi guda nawa? Guda huɗu. Waɗannan sifofin guda huɗu duka sai Allah ya sifata su da su. Sifa ta farko, annahum amanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Sun yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira. Sun yi imani da kaddara. Wa qabilu jami'at takalif, sun karɓi dukkanin takalif alladhi ballaghaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi Muhammad ya isar musu da shi. Walam yatamarradu, ba su yi kangara, ba su kangare ba. To wannan shine sifan su ta farko da Allah ya faɗa, imani. Sifa ta biyu, wa hajaru, kuma suka yi hijira, yani faraqu al-awtana wa taraku al-aqarib wal jiran, suka baro garuruwansu, suka rabu da danginsu da maƙotansu, fi talabi mardatillah, dan neman yardan Allah. Abu ne sananne ita wannan, shi wannan hali na baro gida, ka baro garinku, ka baro ƙasaisayin, ka baro ƙasarka ko garinka, ka rabu da danginka da ƴan uwa da sauransu, wannan wani hali ne mai tsanani, abu ne mai tsanani akan zuciya. Shi yasa Allah ya haɗa su da kisan ka kashe kanka a aya guda. Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusa abanna an iqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilan minhum, ma fa'aluhu illa qalilun ko illa qalilun minhum. Allah ta'ala ya ce da dai a ce mun wajabta musu cewa ku kashe kawunan ko kuma ku fita daga gidajenku, ku bar gidajenku, da ba su aikata hakan ba sai face 'yan kaɗan daga cikinsu ne kaɗai za su iya aikatawa. Saboda abu ne mai wahala a kan rai a ce ka kashe kanka. Ba kowa ba ne za a ce ya kashe kansa kuma yake da ƙarfin hali da taurin ran iya kashe kansa. To haka kuma a ce ka bar garinka, a kore ka daga garinka. Sai Allah ya haɗa su da kashe kai a cikin aya ɗaya don a nuna abu ne mai wahalar da rai. Yadda ka kashe kanka yake ba wa ranka wahala, to haka ka bar gidanka a kore ka daga gidanka yake ba wa ranka wahala. To wayannan mutanen an kore su daga gidajensu, ma'ana sun yi hijira dole, sun baro garuruwansu. Kaga abu ne mai tsanani. Ita kuma hijira har abada ba ta yankewa, sai fa wata hijira ke ɓantacciya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka yi wata zuwa Madina. Wannan wata hijira ce maksusa. Wannan hijirar ita ta yanke tun daga lokacin da aka yi fatuhu Makka. Kafin fatuhu Makka wannan hijira ɗin wajibi ne, duk wanda ya musulunta ya yi hijira ya dawo Madina. Amma da aka yi fatuhu Makka sai ya zama wannan wajabcin an sarayar da shi, saboda musulunci ya yaɗu ko ina a Jaziratul Arab. To sai aka soke wajabcin hijira. Manzo Allah ya ce la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya. Yace babu hijira bayan fatuhu Makka, sai dai jihadi da kuma niyya. Bukhari ya fitar da hadisin da Muslim, hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhum. To akwai kuma hijira wadda ba ta yankewa. Ita wannan hijiran ta yanke wajibcin hijira zuwa Madina kafin fatuhu Makka.
Daga lokacin da manzo Allah ya hijira har zuwa lokacin fatuhu Makka, hijira wajibi ne zuwa Madina. Da aka yi fatuhu Makka sai aka sarayar da wannan wajibcin. To nau'in hijira da baya yankewa wanda har yanzu akwai shi, shine mutumin da yake zaune a ƙasar da ba a barin sa yayi addinin sa yadda ya kamata, ya zama baya iya tsayar da hanyoyi na addini, baya iya yin ibadarsa a inda yake yadda ya kamata, saboda yana ƙasar kafirai ko yana ƙasar mushrikai, ba sa barin sa ya bauta wa Allah yadda ya dace. To wannan wajibi ne bisa ga ijma'in malamai ya baro wannan gurin, ya malala dukkanin ƙoƙarinsa ya ga ya baro wannan gurin har ya isa gurin da zai iya tsayar da addininsa. Wannan wajibi ne. Wannan hijirar ita wajibi ce har yanzu har gobe. Idan ka tashi a gurin da ba za ka iya bauta wa Allah ba, ka tashi a gurin da ba za ka iya bauta wa Allah yadda ya kamata ba, ana hana ka sallah, ba wurin da za ka je ka yi juma'a, ba wurin da za ka je ka yi jam'i, ba wurin da za ka je ka yi idi, ba inda za ka je ka yi karatun addinin ka, ba duk wasu sha'air na addini babu, sallar ma a ɓoye kake yi. To bai kamata ka tashi a wannan gurin ba, ka haifi 'ya'ya a wannan gurin su girma a wannan gurin. Ya zama dole ka yi hijira, ka baro wannan gurin ka koma inda za ka yi addininka cikin kwanciyar hankali. Wannan hijirar wajibi ce har yanzu ga duk wanda ya samu kansa a wannan halin. Wannan ita ce sifa ta biyu da Allah ya ba su. Innal ladhina amanu wa hajaru, sun yi imani kuma sun yi hijira a lokacin da suka kasa yin addini a Makka. Mutanen Makka sun hana su su yi addini yadda ya kamata, sai suka yi hijira suka dawo Madina. Sifa ta uku, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, kuma suka yi jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu a cikin hanyar Allah. Jihadi da dukiya saboda sun baro garuruwansu, gidajensu sun tozarta, mazaunansu sun koma hannun kafirai. Sannan kuma yanzu hakan suna buƙatar dukiya mai yawa da za su ci gaba da gudanar da rayuwarsu, da za su ci gaba da taimakawa addininsu. Suna buƙatar wannan. Da haka duk abin da suka samu a yanzu kuma suna ƙoƙarin su ga sun taimaka. Bayan abin da suka mallaka na gidaje da dukiya, sun yi hijira sun baro, ya kafirai sun kwashe. To kuma yanzu abin da suka nema suka samu a yanzu ma kuma suna taimakawa addini da wannan dukiya. Sannan kuma suna taimakawa da rayukansu, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, suna taimakawa da dukiyoyinsu da rayukansu. Saboda lokacin da suka fita yaƙin Badar, sun fita ma ba wasu makamai a hannunsu, ba wani tattali a hannunsu, ba su ma fita da shirin yaƙi ba, tare da cewa maƙiyansu su sun fito da shirin yaƙi, ga su da yawa, ga su da shiri, amma duk da haka suka tunkare su, wanda wannan ya nuna cewa sun riga sun ba da ransu ne, ko su yi nasara ko a kashe su. Shi yasa Allah ya yabe su da wannan, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim. Ko mutum 300, waɗancan mutum 1000, ko ba ku fito da niyyar yaƙi ba, ba ku da makamai, su kuma sun fito da niyyar yaƙi da makamai, sun fi ku yawa, sun fi ku shiri, amma kuma kuka tunkare su, suka tunkare su da yaƙi. Wanda ya nuna sun sadaukar da rayukansu ne fi sabilillah. Da Allah ya tashi faɗa sai ya gabatar da dukiya akan rayuka, ya ce wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, saboda ita dukiya da ita ce ake samun izza a cikin al'amurra. Sannan abu na biyu, jihadin dukiya ya fi sassauci akan jihadin rai. Shi yasa sai aka wato ya fi sassauci, jihadin dukiya ya fi sassauci akan jihadin rai. Da haka mutum zai iya bayar da abin da ya mallaka don ya ceci ransa. Mutum yakan yi amfani da dukiya ne don ya taimaka wa ransa, yakan iya bayar da abin da ya mallaka don ya ceci ransa. Da haka jihadi da dukiya ya fi sauƙi akan jihadi da rai. To sai aka gabatar da dukiya, aka fara min al'adna ila al'ala, daga abin da ya fi sassauci zuwa ga abin da ya fi ɗaukaka, in ji wasu malamai. Wasu malamai suka ce a abin da ya sa aka gabatar da dukiya akan rai, li'anna al-amwala qiwamun nafs, saboda dukiya ita ce abin da take tsayar da rai, da ita ne rayukan mutane suke tsayuwa. Faman bazala malahu kullahu lam yabkhal bi nafsihi. To duk wanda ya bayar da dukiyarsa duka dan ɗaukaka hanyar Allah, to ransa ma ba zai yi ruwa da shi ba. Li'anna al-mala qiwamuha, Saboda dukiya shine abin da yake tsayar da ran. To wanda zai bayar da dukiyarsa duka, to min babu aula ya iya bayar da ransa, saboda ai sai da dukiyar ne ran yake iya tsayuwa. Suka ce don haka aka gabatar da dukiya akan rai. Wasu malaman suka ce a hirsul kasiri alaiha, wato abin da yasa aka gabatar da dukiya akan rai saboda kwaɗayin da ake da shi mai yawa a kanta. Mutane suna da tsananin kwaɗayi akan dukiya, hatta annahum yuhlikuna anfusahum bisababiha, har mutane sun kai matakin da za su iya hallaka rayukansu saboda dukiya. Mutum zai iya zuwa ya shiga gurin da ya san akwai haɗari, akwai yiwuwar zai mutu kashi 60 cikin 100, amma kuma ya shiga. Akwai yiwuwar zai mutu fiye da rayuwa wajen kashi 70 cikin 100 mutuwa ne, kashi 30 ne ake tsammanin zai iya fitowa da rai, amma ya yadda ya shiga don ya samu dukiya. Zai haƙura a kan kashi 30 ɗin can, tunda akwai yiwuwar possibility na 30%, to bari ya shiga. Mutum zai iya jefa kansa cikin haɗari saboda dukiya. Mutum nawa ne suka jefa kansu cikin haɗari? Wani ma zai watsi da addininsa akan dukiya, ya yi watsi da addininsa, ya kama shirka, ya kama kafirci, ya kama fashi da makami don ya samu dukiya. Ya jefa ransa cikin hallaka, ya jefa ransa cikin haɗari saboda dukiya. To kaga ashe zuciya tana tsananin son dukiya, shi yasa Allah ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Mutane zaka samu yaƙi suke yi don su kare dukiyarsu, wanda zai yaƙi don ya kare dukiyarsa ko da ko zai rasa ransa. Har ma aka ce wanda ya hakan ya mutu, ya yi mutuwar shahada. Man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin kare dukiyarsa, to yayi shahada, saboda muhimmancin dukiya. To fa innal mujahida bil mali qad akhraja malahu haqiqatan lillah. Duk wanda zai yi jihadi da dukiyarsa, to lallai ya fitar da dukiyarsa ne da gaske dan Allah. In dai kaga mutum zai yi jihadi da dukiya, ya fitar da maƙudan kuɗi yayi wa Allah aiki, to wannan da gaske yake, da gaske yake. Amma al mujahidu bi nafsihi lillah, amma wanda zai yi jihadi da ransa, fa innahu yarju najat, shi wannan yana fatan zai iya tsira. Zaka iya tafiya yaƙi da ranka ka tsira, kana tunanin zaka iya mutuwa, zaka iya tsira. Amma wanda zai ɗauki dukiyarsa ya bayar, to wannan lalle ya nuna da gaske yake. Shi yasa zaka samu mutane da yawa suna iya bayar da rayuwarsu a jihadi, amma ba sa iya bayar da dukiyarsu. Wasu malamai, abu na biyar, wasu wato magana ta biyar da malamai suka yi, suka ce annaha hiya allati yubda'u biha fil infaqi wa tajahhuz ila al jihad. An fara da dukiya ne, aka ce wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, saboda dukiya ita ake farawa da ita wajen infaki da wajen shirin yaƙi. Idan za a fara shirin yaƙi, da dukiya ake farawa. Da haka sai an ce a taimaka, a taimaka, sai an samu kuɗi an tsara sannan a fita yaƙi. Ita ce gaba, ita ake farawa wajen infaki, da ita ake farawa, da kuma ita ake farawa wajen shirya yaƙi. In babu dukiyar, bayan da za a iya shirya yaƙin ma. To shi yasa aka gabatar da ita. Wasu ka ce anna daruratal jihadi bil mal aksar min daru aksaru min daruratiha bin nafs. Larura ta buƙata da ake da ita na jihadi da dukiya shi yafi yawa fiye da larurar da ake da ita na jihadi da rayuka. Suka ce hatta mai fita jihadi da rayuwarsa yana buƙatar dukiya. Hatta anna alladhi yujahidu bi nafsihi muhtajun ila al-mal, har wanda yake jihadin da ransa shi ma yana buƙatar dukiya. Domin me zai kai shi filin daga? Dukiya. Sai ya hau abin hawa, wannan abin hawa ɗin dukiya ce. Yana buƙatar makamai, dukiya ce. Yana buƙatar guzuri, dukiya ce, har ya je ya dawo. Yana buƙatar abin da zai bar wa iyalansa har ya je ya dawo, dukiya. Da haka larura da ake da ita a wajen ta dukiya da ake da ita a wajen jihadi tafi laruran da ake da ita ta rai, shi yasa aka gabatar da dukiya. Waɗanda duka maganganun malamai ne, suna kawo dalilin da yasa aka fara gabatar da dukiya sannan aka ambaci rayuka. Allah ta'ala ya ce innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim, sannan ya ce wa anfusihim fi sabilillah.
Fi sabilillahi ɗin muta'alliqun ne bi jahadu, muta'alliqun ne bi qawlihi jahadu, li ibrazi anna jihadahum lam yakun li ayyi gharadin dunawi. An kawo shi dan a bayyana cewa jihadin su wa'annan mutanen da suka yi hijira kuma suke jihadi, to wannan jihadin nasu ba su yi shi da wata manufa ba sai dan addinin Allah. Abin da ake so a bayyana kenan. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sun yi hakan ne a cikin hanyar Allah dan ɗaukaka addinin Allah. Wa inna ma kana min ajli nusratil haqqi wa ila'i kalmatillah, kadai jihadin su ya kasance dan taimakawa gaskiya da kuma ɗaukaka kalmar Allah. Ba su fito da wata manufa ba in banda wannan. Sun fito jihadi dan ɗaukaka addinin Allah. A ganin yabon su ake yi da ikhlasi. Wannan ita ce sifa ta uku, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Sannan aka faɗi sifa ta huɗu. Sifa ta huɗu shine tartibi da aka yi wajen rattabawa. Sai aka fara da su almuhajirun din, sannan aka ambaci al'ansar, sannan kuma aka ambaci allazina amanu wa lam yuhajiru. Wannan tartibi da aka bi, aka fara gabatar da muhajirai, sannan ansar, sannan allazina amanu wa lam yuhajiru, ya nuna cewa ashe su almuhajirun su ne gaba. Fahiya annahum kanu awwalan nasi iqdaman ala hadhihi al-af'al, su ne mutanen farko da suka fara fuskantar wa'annan ayyuka da muka ambata, imani da hijira da jihadi, su ne a gaba. Lazimtar wa'annan abubuwa da kuma lazimtar wa'annan ahwal din da kuma wannan sabiqa din da suka samu, gabatuwa da suka samu, yana da tasiri mai girma a wajen ƙarfafa addini. Shi yasa Allah ya yabe su akan wannan, ya ba su sifa wanda ita ce sifar su ta huɗu, shine gabata da suka samu. Yace la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Yace ba za su zamo ɗaya ba wanda ya ciyar daga cikin ku kafin ayi fatuhu Makka, yayi yaƙi kafin ayi fatuhu Makka. Yace wannan su ne mafi girman daraja daga waɗanda suka ciyar bayan fatuhu Makka, suka yi yaƙi bayan fatuhu Makka. Amma wa kullum wa'ada Allahu al-husna, kowanne daga cikin su Allah ya masa alƙawarin mai kyau, alƙawarin mafi kyau wanda ita ce aljanna. Sannan ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Yace as-sabiquna al-awwalun, ya ce magabata al-awwaluna na farko wanda suka gabaci kowa shiga musulunci, su ne as-sabiquna al-awwalun, magabata na farko wanda suka fara shiga musulunci, min al-muhajirin, daga cikin muhajirai, sai ya ce wal ansar. Sai da aka gabatar da al-muhajirin sannan aka ce wal ansar, wallazina tabauhum bi ihsan, da wanda suka bi bayan su da kyautatawa, radiyallahu anhu wa radu anhu, Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi. To wannan gabatuwar da suka samu ya zama su ne a gaba, su ne as-sabiquna al-awwalun, ya wajabta musu samun wata falala da fifiko akan sauran sahabbai, domin gabatuwarsu a wajen aikata wayannan ayyukan yana wajabta a yi koyi da su. Duk wanda ya ga wannan alkhairin da suka yi zai yi ƙoƙari ya yi koyi da su. Wannan sai ya wajabta cewa samuwar wa'annan sifofin guda huɗu ga wa'annan muhajirai ɗin na farko yana nuni zuwa ga makuran falala da suka samu. Wannan shine nihayat, wato nihayatul manqaba. Sun samu abin yabo wanda ya kai makura, wanda zai wajabta 'yan baya su yi i'tirafi da fifikonsu, su yi i'tirafi da gabatuwarsu, su yi i'tirafi da jagorancinsu a kansu. Shi yasa kake jin yau Ahlus sunna da an taba su za su ce ala fahmi salaf salih, alkitabu was sunna ala fahmi salaf as-salih, abi qur'ani da sunna akan fahimtar magabata na ƙwarai. Su wane ne magabatan nan? Sahabban manzan Allah da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. A cikin sahabban su wane ne gaba? As-sabiquna al-awwalun, magabata na farko. Sifofi guda huɗu Allah ya ba su a nan. Sifa ta farko imani, sifa ta biyu hijira, sifa ta uku mai jihadi da rayukansu da dukiyoyinsu da rayukansu, sifa ta huɗu gabatuwa.
Suka zama su ne a gaba, su suka fara karɓar musulunci, suka rigaya wajen yin imani da jihadi, suka riga yin imani da hijira da jihadi da dukiyoyinsu. Wa'annan sifofi guda huɗu shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba su matsayin da ya dace da su, matsayi na yabo da girma da girmamawa. Duk wanda zai zo ya zage su ko ya soke su, kamar yadda 'yan Shi'a suke da suke zagin sahabbai irin su Abubakar, irin su Umar da sauransu, sai zama a nan Allah subhanahu wataala yana mayar musu da martani. Wa'annan sifofi da Allah ya ba su kadai ya ishe su yabo, shine kai makura wajen yabo da girmamawa. Duk wanda zai zo ya soke su bayan Allah ya yabe su, aikin banza. Duk wanda zai zo ya zage su bayan Allah ya yabe su, ya yi ƙoƙarin ƙasƙanta su bayan Allah ya girmama su ya fifita su, wannan yana wahalar da kansa ne. Iska ne yake wahalar da mai kayan kara. Amma matsayin da Allah ya ba su ya riga ya tabbata, ba wanda isa ya goge shi. To sannan zai biyo bayan su da ambatan al'ansar, su ma a ambaci matsayinsu da falalansu, sannan a zuwa ambaci matsayin wanda suka yi imani ba su yi hijira ba. Duka za mu zo mu yi magana a kansu insha Allah a darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.